Da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na
352.
A wannan karan za mu gabatar muku da tsokacin Profesa Salisu Shehu game da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman Gaza, inda malam ya tsokaci game da mamayar Isra'ila tun daga 1948 har zuwa shekara ta 2025 da muke ciki.
Da i faru shekara 75 ɗin nan da suka gabata, don za mu ji ana maganar shekara 75 Isra'ilawa suna gana ma Falasɗinawa azaba. To daga shekara 75 ɗin nan zuwa yanzu me ya faru? Musamman yaƙoƙi da aka yi daga shekarar 1948, baicin da aka yi shelar kafuwar ƙasar Isra'ila, wadda ya faro daga abin da ake kira Balfour Declaration, wato shelar da Balfour, ministan harkokin tsaro na Ingila, ya yi na cewa ƙasar Ingila ta cire hannunta daga ikon da take da shi akan Falasɗinu. Don haka Falasɗinu ta zama ba ta da wata ƙasa da take mulkarta, ta zama ita karan kanta, cin gashin kanta, wanda dama tun sama da shekara 100 ƙungiyar Sahayuniyu Zionist ta Yahudawa, wacce suka kafa ta aslan don su sama ma Yahudawa matsuguni a duniya, tun da sun tarwatsu a ƙasashe daban-daban a duniya, sun yi ta neman ina za su kafa ƙasar Isra'ila. Sun ayyana wurare daban-daban, daga ciki har a cikin Afirka sun ayyana ƙasar Uganda da sauran ƙasashe. Daga baya suka tsaya akan cewa Falasɗinu ce tafi dacewa musu ko a tarihance da kuma yanayi na wato wuri geografiyance da dai sauransu. Don haka suka rinka haɗa makirci da su da ƙasar Ingila da sauran ƙasashen Turai da Amerika don tabbatar da wannan buri nasu, wanda shine ya cika lokacin da wannan Balfour ya yi wannan shela. To daga lokacin waɗansu abubuwa ne suka rinka faruwa har zuwa yanzu. A wannan mawkifi ba zai yiwu a yi bayanin waɗannan abubuwa a tafsilance ba, amma muhimman yaƙoƙi da suka faru kafin zuwa wannan yaƙi da ake yi da Hamas ita kaɗai, menene ya faru? An yi yaƙoƙi manya-manya a ita kanta shekarar 1948 da aka yi wannan shelar. Sannan an yi yaƙi a 1956, shekarar 1956. Sannan an yi yaƙi a shekarar 1967. Sannan an yi yaƙi a shekarar 1973. Sannan an yi yaƙi a shekarar 1978. Sannan an yi yaƙi a shekarar 1982, har kuma sauran abubuwa da suka yi ta faruwa zuwa yanzu. A shekarar 1948, 1948, bayan wannan shelar, ƙasashen Larabawa gaba ɗaya sun ɗauki cewa wannan yaƙi ne da su da Yahudawa da Isra'ila. Don haka suka haɗa rundunoni na ƙasashen Larabawa don su yaƙi ƙasar Isra'ila, wadda a lokacin da aka fara hijira, abin suka fara hijira, Yahudawa ba su wuce su 6,500 ba da hamsin suke ta hijira suna ta dawa ƙasar Isra'ila. Lokacin da aka yi shela, ƙasashen Larabawa sun haɗa runduna waɗanda suka haɗa da Egypt, Misra, da Syria, da Iraq, da Jordan, da Lebanon, da Saudi Arabia. Dukkaninsu wayannan babu wacce bata ba da gudunmawar sojoji sama da 1000 ba. Sun haɗa sojoji wajen wato ainihin misali 22,000 don su yaƙi ƙasar Isra'ila. Aka fafata, amma ƙasashen Larabawa ba su ci nasara akan Isra'ila ba, ta yi nasara a kansu. Aka zo aka yi yaƙi na 1156, nan ma ba su iya yin nasara a kanta ba. Aka Zo aka yi yaƙi a shekarar 1067 har zuwa 1170, wanda a wannan yaƙin, baicin yaƙin da aka yi na 1948, Isra'ila ta ƙara samun dama ta faɗaɗa mamayarta a ƙasar Falasɗinu, ba iya tsukun da ta ware a matsayin ƙasar ta lokacin da aka yi shela ba, ta ƙara faɗaɗa ƙasar mamayarta ga ƙasar Falasɗinu. To a 1967 ba ma haka ba, sai da ta ƙwace tuddan Golan daga ƙasar Syria, ta ƙwace yankin Ɗuri Sinin daga ƙasar Egypt, sannan ta ƙwace kudancin Lebanon daga ƙasar Lebanon. Sannan abin da ya rage ma Falasɗinawa ƙasarsu ya rage daga zirin Gaza sai a Daffal Gharbiya, wato yammacin kogin Jordan. Abin da nake so in ce, babu lokaci da za a yi tafasil. Wato da farkon al'amari kaga Larabawa ne gaba ɗaya suke yaƙi da Isra'ila, amma ba su sojojin gwamnati kawai suka shiga yaƙin nan ba, hadda musulmai masu kishin addini, wasu daga cikin 'yan Ikhwan da kuma waɗansu daga cikin musulman da suke ba sa intima'i da kowace ƙungiya amma masu kishin addini, duk sun shiga cikin wannan yaƙin. Akwai lokutan da ma ainihin mujahidai suka tasamma samun nasara akan Isra'ila, sai aka yi makirci, aka tabar da su, aka ce a tsage ta wuta saboda za su nasara akan Isra'ila. Amma sojojin ƙasashen Laraba wannan ba su taɓa yin nasara akan Isra'ila ba. Za a yi tambaya, menene dalili? Akwai dalilai da yawa muhimmai guda uku. Dalili na farko shine ƙasashen Laraba wannan ba da Isra'ila kawai suke yaƙi ba, suna yaƙi ne da manyan ƙasashen kafirai na duniya, musamman Amerika, wacce wannan ƙasa jaririyarta ce, kuma har yanzu ita take riƙe da ita, take ci gaba da renonta, take ci gaba da ƙarfafa ta, da kuma sauran ƙasashen Turai. Abu na biyu shine ƙasashen nan, sojojin nan na ƙasashen Larabawa ba su da intelligence report akan sojojin Isra'ila da ƙarfinsu, amma su kuma dukkan ƙarfinsu da komai da komai nasu yana hannun Isra'ila, domin Amerika duk ta sani da sauran ƙasashen Turai, saboda daga wajensu ake sayan makamai. Sun san komai, don haka suna ba ma Isra'ila sata amsa na duk shirye-shiryen da ƙasashen nan suke yi. Bilhassali ma a daidai 1948 waɗansu daga cikin jagororin sojojin ƙasashen Larabawa ma Turawa ne, kamar jagoran sojan ƙasar Jordan bature ne ma a lokacin da aka kutsa wannan, da aka fara wannan yaƙi ɗin. Sannan ba su da training na ƙwarewa sosai. To amma duka wayannan, ga mumini da ya yi imani da cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah, wanda ya yi imani da wannan zai ƙara bincike akan waɗannan su ne kawai dalilan da ya sa ƙasashen Larabawa ba su yi nasara ba akan ƙasar Isra'ila. Haƙiƙanin gaskiya shine, ko da lokacin da Laraba wannan suka tasamma yaƙi da Isra'ila, sun yunkura ne suna yaƙatta a matsayin kishin Larabci, ba da sunan jihadi na musulunci ba. Kako ba zai yiwu wato ainihin misali su samu nasara ba, tun da ƙarfin wayancan ya fi nasu. Inda sun yi riko da Allah Tabaraka wa ta'ala, haƙiƙanin riko da Allah, ba yadda za a yi wa'yancan su yi nasara akan su, kamar wanda wannan ya tabbata a mawaƙi daban-daban na tarihin musulunci, kowane musulmi ya yi imani da wannan. Sannan da yake sojoji ne mafiya yawa na wato ƙasashe da suka yi imani da secularism, ba sojoji ne wanda suke da horo na haƙiƙanin wai horo na sojojin musulunci ba, za ka samu duk ayyuka na barna da sojojin Isra'il suke su ma suna yi, kamar abin da ya shafi shan giya da yin karta. Wani zubin suna sansanoninsu ana shan giya ana karta, za a ce ga Isra'il za ta kawo hari ko wani abin nan, su ebi makamai su je. A cikin irin wannan yanayin suka rinka yaƙi, ba zai yiwu su samu nasara ba. Allah ya kiyaye. Wannan a taƙaice don mutane su fuskanci me yasa Yanzu abin ya zo har zuwa yanzu. A wancan lokaci, ko kuma wata fuska da ya kamata a yi bayani a kai shine, me yasa ake cewa yaƙin Isra'ila da Hamas? Da can haka ake faɗa? Ba haka ake faɗa ba. Farkon rikicin nan za ka ji ana cewa Arab-Israeli conflict, Arab-Israeli conflict. Sai abin ya dawo Israeli-Palestinian conflict, wato rikicin Larabawa da Isra'ila. Sai ya dawo rikicin Falasɗinawa da Isra'ila. Yanzu abin da ya mamaye kafafen yada labarai shine rikicin Hamas da Isra'ila. Wannan na daga cikin farfaganda da gwamnatocin kafirai da kuma wato ainihin misali hatta waɗansu daga cikin ƙasashen Larabawa da kuma farfaganda ta kafafen yada labarai waɗanda suke kafirai ne suke da iko a kansu. A lokacin da abin nan ya faru, kwata-kwata sun ƙi su bashi sura cewa rikici ne tsakanin musulmin duniya da Yahudawa, don kada musulmin duniya gaba ɗaya su ji cewa da su ake yi. Don haka sai ake cewa rikicin Larabawa da Isra'ila. A lokacin kowane Balarabe yana jin cewa da shi ake faɗan nan. Amma lokaci na tafiya, ta hanyar farfaganda na kafafen yada labarai sai aka tsuke, sai ana cewa rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Don haka an fitar da sauran ƙasashen Larabawa cewa ba da su ake yi ba. Tafiya ta yi tafiya, yanzu a kafafen yada labarai kawai abin da kake ji shine rikicin Falasɗinu da Hamas. Don haka don ma a sa sauran Falasɗinawa su ji ba da su ake yi ba, da Hamas kawai ake yi. Kuma saboda menene? Don saboda an riga an suranta Hamas a matsayin wai ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Don haka wannan shine dalilin da ya sa sauran shugabannin ƙasashen Larabawa ba sa goyon bayanta, don kada iyayen gijinsu su ce suna goyon bayan 'yan ta'adda. Allah ya sauwaƙe. Bayan mamayar da aka yi, wani yanayi Falasɗinawa suka shiga ciki? Falasɗinawa sun kasu kashi kamar uku ko huɗu bayan mamayar Isra'ila. Akwai waɗanda suka wanzu a cikin Isra'ila, ba su je ko ina ba, wanda wato su sun yadda su zauna a cikin ƙasar Isra'ila. Su ne ake ce musu Israeli Arabs, wai Larabawan Isra'ila. Ba a ma ce musu Falasɗinawa, Larabawan Isra'ila. Ana ba su passport na Isra'ila, su 'yan ƙasar Isra'ila ne, amma a matsayin wato mataki na biyu suke, ba matakin ba su da haƙoƙi, daidaitattun haƙoƙi da wato ainihin misali Yahudawa. Suna nan yanzu haka a cikin Falasɗinu, suna da masallatansu a cikin Isra'ila, suna da masallatansu, suna da harkokinsu na business, suna da makarantunsu, amma a matsayin second class citizen suke, wato 'yan ƙasa ne masu daraja ta biyu, ba masu daraja ta farko ba. Ba sa shiga, wato ba a shigar da su wato rundunar soja ta Isra'ila. A ƙasar Isra'ila wajibi ne kowane ɗan Isra'ila, namiji da mace, da ya yi makaranta ya je university, wajibi ne a yi masa training na soja, saboda Isra'ila ta san cewa ta ƙasa ce wacce take fuskantar barazana akan kafuwarta da wanzuwarta. To amma babu ɗan Falasɗinu Balarabe da yake cikin ƙasar da za a ba shi haƙƙin ya shiga ya yi training ɗin soja, ba shi da wannan haƙƙin. Sai kuma Falasɗinawa da suka fita daga ƙasar, suka wasunsu suna West Bank, waɗansu suna zirin Gaza. Yawanci waɗanda suke West Bank suna ƙarƙashin ƙungiyar PLO, Palestinian Liberation Organization. Waɗanda suke Gaza, ƙungiyar Hamas ta fi ƙarfi a wurin, su suke mulki a wurin. Sannan akwai kuma waɗanda suke Southern Lebanon, kudancin Lebanon. Sannan kuma akwai Falasɗinawan da suka watsu a duniya, suke gudun hijira a ƙasashe daban-daban na Larabawa da ƙasashen Turai, har ma da waɗansu nan ƙasashenmu na Afirka, waɗanda dukkaninsu suna da burin ƙasarsu ta sake kafuwa, Su koma ƙasashensu. Akwai wata fuska, yaya aka yi aka taɓar da Falasɗinawa, aka wato suka zama sai su kaɗai suke ta wannan gwagwarmaya? Wannan wato wani bayani ne mai muhimmanci wanda yake da alaƙa da shin wannan rikici na addini ne ko na siyasa ko kuma kawai na ƙabilanci, wanda wannan shi ma wani jami'in bayani ne mai muhimmanci wanda za mu yi a gabar huduban nan ta biyu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi waliyyi salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala man talaqqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ambaci wata tambaya da ya kamata a bada amsa a kanta. Ƙasashen Larabawa su suka fara tabar da wannan ƙadiyya ta Falasɗinu yayin da suka gama razana da wato ainihin misali Isra'ila, kuma suke tsoron iyayen gijinsu Amerika da sauran ƙasashen Turai waɗanda suke jin tsoronsu. Farkon wannan rikici, slogan wato taken da ke gudana a ƙasashen Larabawa gaba ɗaya shine "No peace, no negotiation, no recognition." Wannan shine slogan, taken da ke gudana. No peace, babu zaman lafiya da Isra'ila kwata-kwata. No negotiation, ba maganar a zauna wai a yi tattaunawar sulhu da Isra'ila. Sannan no recognition, kuma babu maganar mu yadda da ƙasar Isra'ila a matsayin halattacciyar ƙasa. Wannan farkon lamari abin da ke faruwa kenan, wanda kuma wannan shine abin da duk musulmin duniya yake ɗauke da shi. Hatta nan ƙasar Afirka gaba ɗaya, banda ƙasashen Larabawa na arewacin Afirka, dukkan ƙasashen Afirka a ƙarƙashin Organization of African Union gaba ɗaya ba su yadda da ƙasar Isra'ila ba. Daga cikin dalilan da ya sa ƙasashen Afirka gaba ɗaya ba su yadda da ƙasar Isra'ila ba, abu biyu muhimmai. Dalili na farko shine ƙasashen Afirka a lokacin su ma suna yaƙar gwamnatin wariyar launin fata ta kudancin Afirka, South Africa. Ita ma gwamnatin Isra'ila da ta kafu gwamnati ce ta wariyar launin fata da jinsi. Da haka ba zai yiwu ana yaƙar launin fata da jinsi a Afirka kuma a goyi bayan wata gwamnati da ita ma aka kafa ta akan wannan sigar ba. Dalili na biyu shine ƙasashen Larabawa da suke Afirka, Egypt, Tunisia, Libya, Algeria, Sudan da wacece da Morocco da Mauritania da sauransu, sauran ƙasashen Afirka suka ce 'yan uwanmu ne 'yan Afirka, tun da Isra'ila da su take yaƙi, mu ma mun ji mun gani, muna yi musu goyon baya, muna ba su solidarity. Akan wannan mawkifin ƙasashen Afirka yake gaba ɗaya. Amma sai gashi ƙasashen Larabawa da aka ba su wannan goyon bayan, sai zamana su suka fara yarda da Isra'ila a matsayin halattacciyar ƙasa. Ba ma yarda da Isra'ila a matsayin halattacciyar ƙasa ba, suka ma dawo suke mai da wato diplomasiya, alaƙa ta diplomasiya tsakaninsu da ƙasashen Larabawa. Kowa ya san ƙasashen Larabawa da suka mai da harkokin diplomasiya tsakaninsu da Isra'ila. Daga ciki akwai Misra, akwai Jordan, daular haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Morocco da sauransu, da Tunisia, duk sun mai da alaƙa ta diplomasiya tsakaninsu da Isra'ila.
Sai da wannan ya faru tukunna wasu ƙasashen baƙaƙen fata a Afirka suka mai da hulɗa, hatta Najeriya bata mai da hulɗa da ta jakada ta abinan diplomasiyya da Isra'ila ba, sai da waɗannan ƙasashen Larabawan suka fara yi. Allah ya sauke. To sannan shin wannan rigima ce ta addini ko ta launin fata? Wannan rigima ce ta addini, amma ƙasashen Larabawa da kuma wato mufakkirun masu wato nazari 'yan boko na Larabawa wai kwata-kwata ba sa so a ce wannan rigima ce ta addini. Na halarci wani taro a ƙasar Qatar a wannan shekarar wanda aka zo ana tattaunawa akan Falasɗinu, sai duk Larabawa da suka zo wurin daga ƙasashe daban-daban, hatta waɗansu daga cikin limamai da suka zo daga Falasɗinu waɗanda suke masu goyon bayan PLO ba sa goyon bayan Hamas, duk ire-irensu suka rinka faɗa cewa wai ai wannan rigima ce ta siyasa ba ta addini ba. Ni kaɗai a matsayina na baƙar fata da nake tsakiyar su na tashi na ce to idan ku ba ku yadda cewa rigima ce ta addini ma, mu a wajen mu rigima ce ta addini. Na ce ya za ku raba wannan rigimar da addini baicin masallaci na uku a daraja a musulunci yana tsakiyar Isra'ila kuma na ƙarƙashin ikon Isra'ila, ana kashe musulmi suna ibada a ciki, ku ce wai ba rigima ce ta addini ba? Sannan na ce kuma mu in ku a wajen ku ba rigima ce ta addini, mu a Najeriya muna zaune da kiristoci wanda kiristocin nan suna nuna goyon baya ma Isra'ila a ganin su, a tunaninsu, a wautarsu, suna ganin wai kamar Isra'ila ta fi kusa da su a addinance. Don haka mu ba yadda za a yi mu yadda cewa babu addini a cikin wannan al'amari. Wai abin da ya sa, saboda wai in suka yadda cewa rigima ce ta addini, wai za su ƙarfafa ma masu kishin addini baya. Sannan kuma wai saboda a cikin Falasɗinawa akwai kiristoci, don haka ba za a ce rigima ce ta musulmi da Isra'ila ba. Duka wannan tunani ne na banza, kuma na daga cikin tunanin da ke taɓar da al'amarin ake kasa samun nasara a kai. Duka waɗannan bayanai a gurguje ake yin su, babu lokacin da za a yi tafsili, na ga lokaci ya tafi. Nukɗa ta ƙarshe ita ce, shin Hamas, wadda kaga ba mu ɗauko bayani akan yaya ta kafu da kuma sauran ƙungiyoyin jihadin musulunci irin su Islamic Jihad da sauransu, ba a ɗauko tarihinsu ba, babu lokaci. Amma wai shin Hamas ta taɓar da Falasɗinawa da suke Gaza cewa da bai kamata ta kai hari ma Isra'ila ba, gashi ta kai hari ma Isra'ila, a dalilin harin da ta kai ma Isra'ila gashi ana ta kashe dubunnan Falasɗinawa a Gaza, ana rusa gidajensu, ana rusa rayuwarsu gaba ɗaya, albunyar tahtiya, duk abin da rayuwa ta dogara a kai a Gaza, dama a cikin kurkuku suke, to duk an gama rusawa. Shin Hamas ta yi azarbabi, ta yi rashin tunani akan wai da ta kai hari ma Isra'ila? Wannan magana ita ce maganar da yawancin shugabannin ƙasashen Larabawa da malamai waɗanda suke goyon bayansu suke yayatawa. Amma tambayar da za a yi a nan shine, wai shin yaushe Isra'ila ta taɓa kiyaye wata yarjejeniya tsakaninsu da Falasɗinawa? Ba ma yarjejeniya ba, duk resolution, kudurorin da ake yankewa a abin nan a Majalisar Ɗinkin Duniya akan ɗaukar mataki akan Isra'ila, yaushe ne Isra'ila ta taɓa kiyaye ƙuduri ɗaya? Kuma yaushe ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta taɓa tsayawa akan cewa sai an aiwatar da ƙuduri akan Isra'ila? Ba a taɓa yi ba. Kuma Isra'ila ba ta taɓa wato girmama wata yarjejeniya tsakaninta da Larabawa ba. Inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru wa hum la yu'minun allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Bas taɓa kiyaye wata yarjejeniya tsakaninsu da Larabawa ba. Kuma in ma ko Hamas ta kai hari ko ba ta kai hari ba, kowa ya sani kullum ana cikin wato kashe Falasɗinawa ake yi. Babban zalunci shine da wato misali a idan mu musulmin duniya, ƙasashen Larabawa 23, Ƙasashen Laraba 23 ko ƙasashen musulmi 53, al'ummar musulmi sama da biliyan 2, United Nation ba ta taɓa tsayawa an hukunta Isra'ila kan abu guda ba, amma mun kasa haɗa kai mu yaga Majalisar Ɗinkin Duniya tunda ba ta da wani amfani. Ba ta da wani amfani da duk dukiyar da Allah yi mana, da duk wato alfarmar da Allah yi mana, da kuma yawan da Allah ya yi mana. A idanmu ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗaure masu John Garang gindi a kudancin Sudan, suka samu ƙasarsu a matsayin Kirista da suke gwagwarmaya da arewacin Sudan waɗanda suke akasarinsu musulmi ne. A idanmu ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗaure ma Kiristoci na East Timor da suke gwagwarmaya da musulmai a Indonesia cewa su tsiraru ne, suna da 'yancin a basu ƙasarsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗaure musu gindi, aka ba su ƙasarsu, aka yanke su daga yankin, daga Indonesia. Amma a idonmu ne baicin wa'annan abubuwa da suka faru, wanda gwagwarmayar Palestina ta rigayi wa'annan, amma har zuwa yanzu ba a yadda da cewa Palestinawa suna da halattacciyar ƙasa tasu ba. Ba a yadda cewa Falastinawa wato suna da haƙƙin su mallaki makamai ba. Abin da yasa ake ce ma 'yan Hamas 'yan ta'adda, saboda ai ba da izini suka mallaki makaman da suka mallaka ba. Kowa ya san irin shekarun nan yadda sojojin Isra'ila suke fitowa da dabbabat, wato tankunan yaƙi, amma 'yan Falastinu sai dai su fuskance su da dutse, saboda ba a halasta ma ɗan Falastinu ya mallaki makami ba, dan ba a halatta masa ƙasa ta kansa ba. Wannan wani irin zalunci ne. Allah ya sauke. Jama'ar musulmi, babu lokaci da za mu iya yin ci gaba da bayani akan waɗannan fuskoki, wallahu ta'ala alam. Abin da yake wajibi a kanmu dangane da waɗannan 'yan uwa namu, abubuwa muhimmai guda biyu. Na farko, mu duƙufa ga yin addu'a gare su. Allah yana karɓar addu'an bayi. Kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala muna da fata mai kyau, saboda imani da muka yi da nassosi na Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa insha Allah ko ba daɗe ko ba jima sai musulmi sun samu nasara akan Yahudawa. Amma wajibi ne mu gyara ayyukanmu, kamar yadda Moshe Dayan wani tsohon wazirin difa ne, Minister of Defense ne na Isra'ila lokacin da duk ake waɗannan yaƙoƙin. Moshe Dayan, wanda suka kai shekaru na sun san Moshe Dayan, wani shaidani mai ido ɗaya, wanda kullum da ido ɗaya yake fitowa, ɗaya idonsa ɗaya a toshe yake. Yake cewa sun san wa'annan nassosin na hadisai na cewa musulmi za su yi nasara a kansu, amma sun yi imani cewa ba waɗannan musulmin ba ne, sai dai musulmin da suka gyara ayyukansu, ba dai waɗannan ba. Na haka wajibi ne mu gyara ayyukanmu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Insha Allah za a yi nasara a kansu, amma dole akwai tashin hankali akan abubuwan da ke faruwa. Mu duƙufa da addu'a, Allah yana karɓar addu'ar bayi. In ka yi sujjada, ka tuna da Falasɗinawa. In ka yi azumi, ka tuna da Falasɗinawa. In ka zo buɗe baki, in ka yi karatun Ƙur'ani, ka tuna da Falasɗinawa. In ka yi sadaka, ka tuna da 'yan uwanmu Falasɗinawa. Masalul mu'mina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka masalil jasadil wahid, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sihr wal humma. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu shine kada mu raina abin taimako da za mu iya tarawa don mu kai ma ƙasar ma 'yan uwanmu Falasɗina. Suna cikin buƙata, suna buƙatar taimakonmu. Duk da kun ga cewa ma wai a kai musu gudunmuwa da akan bukatu na rayuwa ma sai Isra'ila ta yadda a shigar musu a dukkan halin da suke ciki ɗin nan. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka shiga sa'aninsu, ka kai musu ɗauki. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka ba mu nasara akan waɗannan azzalumai.